Kofofin wuta. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Sai mu tsaya nan, Allah ya kai mu gobe.
Allah shiga wata mala. Wannan bawan Allah ya tambaya ne akan sha'anin lamarin shafa'a. Shafa'a yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana akwai shafa'a al-uzma, kuma akwai shafa'a da mutane za su yi wa iyayensu. Mana yana neman bayani kaɗan akan lamarin shafa'a.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji ya keɓe shi shi da al'ummarsa da abubuwa. Ya ambaci cewa annabawa da idan an aiki ɗaya za a aike shi ga jama'arsa, al'ummarsa, ƙabilarsa kawai. Shi an aiko shi ga dukan kowa da kowa. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya bashi. Daga cikin abubuwan da Allah ya bashi, kowane annabi Allah ya bashi addu'a da in yayi Allah zai karɓa nan take. Nashi shi annabi ya ɓoye shi saboda ya taskace, ya adana sai lahira. Ita ce shafa'a. Shafa'a ana nufin ceto. To da yawa suna ce ba ceto, wa an laysa lisani la ma sa'a. Suna cewa ai mutum ba shi da wani abu, ba abin da zai samu na lada ko kuma na alheri sai abin da hannayensa suka aikata ko kuma sai abin da ya aikata da kanshi. Wannan magana gaskiya ce, amma ba gaskiya ba. Menene gaskiya? Fuskar gaskiyarsa, idan mutum shi bai aikata alheri ba, bai zama sababin ai mishi alheri ba, kaga bai samu alheri ba. Nan gaskiya ne. Amma cewa mutum ko ya zama sababin samun alheri ba zai samu alheri ba, wannan ba gaskiya ba ne. Kana addu'a wa kanka, kana addu'a ma iyayenka, iyayenka suna samun wannan addu'a. Kana wa kanka sadaka, iyayenka sadaka, wannan alheri na sadaka in dai ka yi shi saboda Allah zai sami iyayenka. Haka musulmi suna yi wa mamaci sallah, suna mishi addu'a, wannan addu'a ceto ne, yakan isa a gunsa, ko ba haka ba? Kuma manzo Allah kansa ya ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Yana cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce ku nemi, ku yi gafara, ku nemi gafara ga dan uwanku wanda aka binne yanzu. Yanzu ake masa tambaya, kuma yanzu ne yake bukatan ku yi mishi addu'a. Saboda haka wannan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai ta, domin Allah Ubangiji bayan ya yi wa bayinsa hisabi aka sa kowa da kowa inda ya dace da shi, daga ƙarshe Allah Ubangiji zai nemi, wato zai ba da izini annabawa su yi ceto. Annabi Muhammadu shine zai fara ceto, annabawa za su yi ceto, salihai za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, siddiƙai, shuhada'u duk za su yi ceto. Ƙarshe mala'iku ce mu kuma ku yi ceto, su ma za su yi ceto. Idan aka ce mu kun gama, su ce mun gama, mu kam yanzu ba mu da kowa cikin wuta. Shi sai ya zo ya duba wasu hasken imani kaɗan ne kaman kan allura a cikin zukatansu, ke to a cire su duk daga cikin wuta saboda wannan ɗan haske da yake cikin zukatansu. Sannan Allah ya ɗebo wasu waɗanda dama halicce su ana ce musu jahannamiyun, an halicce su saboda wuta, sun yi baƙi irin kaman gawayi, a ɗebo su a jefa su cikin naharul haya, nama da gashi da jini duk ya gudana jikin su, tashi sumul kamar kowa da kowa, a zo a sa su aljanna ba tare da wani aiki da suka yi ba, ba tare da wani abu da suka yi ba. To kaga wannan karimci ne na Ubangiji. Duk wanda yana so ya hana to zai hana kanshi ne daga abun nan. A yi fata dai Allah ya ba mu wannan ceton.
Amin insha Allah. Barakallah. Saboda lokaci, addu'a akwai wanda suka nemi, akwai Muhammad Danna yana neman ɗarika, akwai wasu yan waya suna nema su ma ba su faɗi sunayensu ba. Sauran kuma addu'o'i mutane suna nema saboda buƙatu.
To wanda ya nemi ɗariƙa, an ba shi ɗariƙa ya riƙe ta, ya samu wanda za su bayyana mishi sharuɗanta. Waɗanda sun nemi addu'a, jama'a dukanmu gaba ɗaya muna buƙatar addu'a. Sai mu yi wa kanmu addu'a duka, Fatiha da salatul fati da Fatiha da duk wani irin addu'an da mutum Allah ya baku sai a yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا ونجنا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.